Allahu Akbar. Masu sauraro daga jihar Bauchin Najeriya dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda kuke gani dai a halin yanzu, sallar jana'iza ce ake gudanarwa ta fitaccen shehin malamin Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, ɗaya daga cikin jigajigan malamai a Najeriya masu yaƙi da bid'a da shirka don tabbatar da tauhidi ya inganta da kuma aƙida ta gari. A daren jiya ne dai ya samu cikawa, sai gashi a yau Juma'a ɗinnan dai ake gudanar da sallar jana'izar tasa kamar yadda za mu sanya muku. Kuna gani dai cincirin dan al'umma wanda ba su da iyaka su suka halarci wannan sallar janaza wacce muke kyautatawa Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin zato na cewar Allah zai gafarta masa, Allah kuma zai haskaka makwancinsa kamar yadda muke fata. Haka zalika bayan sanya muku yadda aka gudanar da sallar jana'izar ta fitaccen malamin Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, ɗauke muke da saƙon ta'aziyya cikin alhini, cikin kuka daga bakin ɗaya daga cikin matasan malamai a Najeriya, shehin malami Sheikh Baffa Hotoro, wanda ya gudanar da ta'aziyarsa zuwa ga iyalan shehin malamin da kuma ɗalibansa tare da al'umman Najeriya da ma al'umman musulmi baki ɗaya cikin alhini da kuka da kuma faɗin irin yadda suka sami bambanci na bambancin aƙida a ɓangare guda akan wasu hadisai, inda ya bayyana alhiminsa tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya ji kan wannan bawan Allah kamar yadda shehin malamin Sheikh Baffa Hotoro ya bayyana. Masu sauraro, ga dai yadda aka gudanar da sallar jana'izar ta samu ma muna roƙon Allah ya ji kanmu idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya mana gamdakatar, ya mana mai kyau a nan duniya, a lahira ma ya mana. Wannan shine fatanmu. Ubangiji subhanahu wata'ala mai kowa mai komai, ka ji kan shehin malamin Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi.
Kabbara na farko za mu karanta Fatiha. Kabbara na biyu za mu karanta salatin Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam. Kabbara na uku za mu karanta salatin Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam. Da addu'a, addu'a kai addu'a, sannan kuma sai raka'a na huɗu shine kuma sallama. Allah ya taimake mu. Sannan akwai riwaya ta zo addu'a ma sauran musulmi. Ci gaba. Allahu akbar.
Wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na ji kamar wani kabbara nan ko?
Eh, daga
Wato
Muna da abu na rashin hankali.
Wanda turere ne wanda bai samu rikewa ba, Allah ya haƙura.
Malam,
A dan fito da Allah, mu dan fito mu.
Ala, aka rama kalla ɗan riƙe mun na huka ko mun. A kar ka shigo. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. A daidai yanzu aka kammala a sallah wa Sheikh Imam Dr. Ibrahim Idris, a Dr. Idris Abdulaziz. Kamar yadda ake gani, ana shirin sa gawansa a kai shi makabarta. Ga na yadda al'ummar musulmai suka cika don sallatan wannan gawa na babban malaminmu Sheikh Dr. Imam Idris Abdulaziz. Muna addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasiran. Yan uwa, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu, ya datar da mu, ya tabbatar da diga-digan mu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yan uwa, mun samu labari cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa Dr. Idris rasuwa. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ta'ala ya yafe masa kurakuransa. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe masa, ya gafarta masa kurakuransa, inda ya yi kuskure ya saba wa abin da yake shine daidai. Muna roƙo Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Muna roƙo Allah ya gafarta masa. Muna roƙo Allah ta'ala ya ji kansa, ya gafarta masa. Kamar yadda aka sani, akwai saɓani tsakaninmu da Dr. Idris kan wasu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda muke ganin wajibi ne a yi aiki da waɗannan hadisai yadda magabata suka fahimce su. Kuma Allah ta'ala ya sani dukkanin martani da muka yi wa Dr. Idris akan waɗannan, ba mu yi ba sai don kare addini, ba mu yi ba sai don bayyana gaskiya wacce muke da aƙida cewa ita ce gaskiya. To muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. In tamu ta zo, Allah subhanahu wataala ya sa mu cika da imani. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya inganta bayansa, kare ‘ya'yansa da zuriyarsa, ya musu albarka. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya shiryar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, Ilahu Jalla mai duka ya saka da alkhairi, ya kuma sa Aljannatul Firdaus ce makomar wannan malami, shehin malami Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, kamar yadda ɗaya daga cikin matasan malamai a Najeriya suka bayyana alhininsu cikin kuka. Kamar yadda kuka gani dai, shehin malamin Sheikh Baffa Hotoro ya miƙa saƙon ta'aziyarsa zuwa ga iyalan shehin malamin da ma kafatanin al'umman musulmi baki ɗaya, irin yadda aka yi rashi a faɗin Najeriya kan yadda Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya fice wajen Karantarwa da kuma wa'azantarwa, musamman ma fanni da ya shafi aƙida kan a tsarkake Allah, a bautata wa Allah shi kaɗai ba tare da an yi masa kishiya ba, sannan a bi sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce aƙidar tasa. Ya ƙare rayuwarsa a cikin aƙida ta a kyautatawa Allah zato, sannan kuma abu manzansa, sannan a tsarkake niyya wajen gudanar da dukkan ayyuka. Shehin malamin Shaktar ta Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi dai ya samu halartar dubban al'umma cikin wannan janaza tasa kamar yadda kuka gani dai a halin yanzu. To muna roƙo Ilahu Jalla mai diga ya ji kan wannan bawa nasa, ya kuma sa Aljannatul Firdaus ce makomarsa, kamar yadda ake kyauta zato ake bayanin cewar ya cika da kalmar shahada. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya karɓi wannan kalma tasa, ya kuma sa Aljannatul Firdaus ce makomarsa. Mu ma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Kira ga shauran malamai da a ci gaba da ɗaukaka addinin Allah da kuma karantarwa ba tare da son zuciya ba, ba tare da gudun dukkan wani abin da zai je ya zo ba, a tsaya a karantar da mutane addinin Allah kamar yadda fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar. To Allah ka iya mana, Allah ka agaza mana, Allah ka kawo mana mafita da sauƙi da rangwame a dukkan al'amuranmu na yau da kullum, sannan ka ƙara kare mu da karewarka, ka tsare mu da shirka da bid'a, ka tsaye da mu akan daga-dagai madaidaita, ka kuma tabbatar da mu akan idanar siratal mustaqima, ka tabbatar da mu akan turban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraro, hakika an yi rashi. Allah ya ji kan fitaccen malamin Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, ya kuma gafarta masa kurakuransa. Mu ma idan mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.